Wanda ya samu matsayi a irin gwamnatocinmu na ƙasashenmu, da in aka samu matsayi za a yi ta kwasar dukiyar al'umma ba ji ba gani, nan da nan mutum ya yi ƙazamin arziki cikin ɗan lokaci ƙanƙani. Shi ma da kansa ya san cewa kowa ya san arzikin nan nashi ba na halal ba ne, saboda ai albashinsa sananne ne. Amma gashi nan ya mallaki gidaje, kuma kullum cikin mallaka yake, filaye ne, motoci ne, kadarori ne, abin nan shiyoyi ne a cikin bankuna da waye da waye. To in yana kan wannan mulkin, yana cikin wannan daular, hankalinsa a tashe yake ranar da za a ce ba shi ba ne, kuma dole za a ce wata rana ba shi ba ne. In ba dan haka ba da shi ma ba zai hau ba, dan wani ne akai shi ma ya hau. Saboda haka tunaninsa kai ne baka sani mutum kuma lalle ga shi yasa za ga kamar su yi hauka. Kuɗin da ya sata zai fito ya tarabawa, a ce ya yi kyautar biliyan, ya yi kyautar biliyan 500, ya yi kyautar. Yana son su ba ba so ba, amma tunanin kada kujerar ta kuɓuce masa yake. Saboda haka yadda za ka kashe naira 1,000 ka 2,000 kwanta ka yi bacci cikin sauƙi ba tare da ka damu ba, shi zai kashe wannan biliyan ɗin amma ba zai bacci mai kyau.